Wata matsala da ta daɗe tana addabar makiyaya. Zaka ga mutum yana da dabbobinsa, awakai ko tumakai da sauransu, sun yi ciki, sun haihu lafiya, amma da zarar sun haihu sai kaga an samu matsala, ita mahaifiyar ba ta da isasshen nonon da za ta shayar da 'ya'yayen. To wai wannan me yake jawo irin wannan matsalar? To ga abubuwa guda huɗu zuwa biyar waɗanda suke jawo wannan matsalar rashin isasshen nono ga mahaifiyar akuya wadda bata daɗe da haihuwa ba. Abu na farko shine nutritional supplement, wato dabba ko akuya kamar ɗan adam take. Mace mai ciki ta mutum idan ta haihu, to bayan ta haihu, kai tun ma kafin ta haihu, idan ba ta samun isasshen abinci mai gina jiki, yawwa, lokacin da ta cikin nan, to za ta dinga samun laulayi yau da gobe. Sannan idan ma ta samu ta haihu lafiya, to wannan ɗan da ta haifa zai iya samun matsala ta samun rashin isasshen nono. Saboda me? Tun lokacin da uwar ta take da ciki, kafin a haifi ɗan, akwai matsalar samun isasshen abinci. To ita ma dabba haka take. Alhaji ko Hajiya, duk wanda ya san makiyayi ne yana kiwo, in dai baka so ka samu wannan matsalar ta rashin isasshen nono daga akuyarka da ta haihu, to shawarar da zan baka, kar kai wasa da abincin da kake bata tun tana da ciki har zuwa lokacin da za ta haihu. Sannan idan na zo maganar abinci, zan tuna mana da maganar balanced diet. Kamar mu mutane, idan mutum ya kasance ya kwana 2, 3 yana cin abu iri ɗaya, misali da safe shinkafa, da rana shinkafa, da daddare shinkafa, Alhaji, ko nama ne ko kifi, ƙarewar daɗi ko tsada, in dai ya kasance baka kullum abinci kala ɗaya kake ci, baka canzawa, to yadda bincike ya nuna, yadda masana suka nuna, za a iya samun matsala ta lafiya. To haka ita ma dabba wannan abin yake. Don haka a yi ƙoƙari a ga cewa akuya idan kana kiwata ta, ka yi ƙoƙari ka ga cewa kana ba ta abinci aƙalla kala uku. Idan da safe misali ka ba akuyarka, misali ka ba ta harawa ko ganyen gyaɗa, to da rana sai ka ba ta ciyawa. Da yamma irin ƙarfe 4 zuwa 5, 6 ɗin nan, to sai ka ba ta dusa. Darasin dai da nake son koya mana ko tuna mana shine akuya tana buƙatar balanced diet. Kar a dinga ba ta abinci kala ɗaya. Kar a dinga ba ta abinci kala ɗaya. Duk wanda yake so ya ga alkhairi daga dabbobin da yake kiwatawa, to yayi ƙoƙari ya ga cewa ba abinci kala ɗaya yake ba dabbarsa ba. Yawwa, dalili na biyu da ake samun rashin isasshen nono daga akuyar da bata daɗe da haihuwa ba shine health issues. Wannan ina magana ne akan abin da ya shafi yanayin lafiya. Abu na farko shine akwai wata matsala da take damun awakai wanda muke kiranta mastitis. Idan aka ce mastitis, to ana magana ne akan the inflammation of the udder. Zaka ga jakar da nonon akuya yake ɗuruwa a ciki ko yake cika, wanda yake da mazuƙi ko kuma wurin da ɗan akuyar da aka haifa yake kamawa ya tsotsa, kamar bakin bulumboti ko baby bottle feeder na jarirai mutane. To wannan abin akwai lokacin da zaka ga ya cika, ya yi tauri, yawwa, ya kumbura. To idan wannan matsalar ta same shi, to wannan akuyar da ta haihu za ta samu matsalar isasshen nonon da za ta bawa a wannan ɗinta, ɗan da ta haifa. Wannan shi ake kira mastitis. Abu na biyu, akwai internal parasite. Yawwa, akwai ƙwayoyin cututtuka da sukan dami dabbobi, musamman awakai, a cikin cikinsu. Kuma wannan shi yasa idan mutum ya sayi akuya, komai lafiyarta ta zahiri da ya gani, to yana buƙatar ya ƙoƙari ya je ya tuntuɓi likitan dabbobi, ko a kai su veterinary hospital, ko a kai dabbobin asibitin dabbobi, ko a je a kira likitan dabbobi ya zo ya musu allurar deworming injection.
Ita wannan allura ta deworming injection allura ce wadda in dai akuya tana ɗauke da wata cuta a cikinta wadda ba a iya gani a zahiri, to idan aka yi mata za ta kasayar da ita. Don haka a gurguje, duk wanda yake da akuya ko wata dabba mai ciki, kamar yadda mace mai ciki ta mutane idan ta ciki take buƙatar ta dinga zuwa asibiti a kan lokaci, a ta je a yi mata wane ne prenatal da kuma antenatal examination, to haka ita ma dabba take. Bai dace ka kashe maƙudan kuɗaɗe dubunnai ka je ka so dabba kuma Allah ya azurta ka ta yi ciki, amma ka zira sarautar Allah idanu kaɗai ba. Lokaci lokaci a gayyato likitan dabbobi ko kuma a kai shi a kaita can su duba maka. To idan ana haka, in Allah yarda zai yi wuya akuyar ka ga ta haihu amma ta samu wata matsala wanda ɗan ya mutu ko ita ta mutu ko a samu rashin isasshen nono. Ba na son bidiyo ɗin ya tsayi, bari in tsaya a nan, dan ci gaba na gaba. Ina mana fatan alkhairi, Allah albarkaci lamuran mu, amin.